Aṣíwájú gbìyànjú, àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú. Aṣíwájú.
Matasa a jihar Katsina sun ƙudiri aniyar saya shugaba Tinubu fam na naira miliyan 100 don sake tsayawa takara a karo na biyu, in ji Sula Dudu Ƙofar Marusa.
To Sula Dudu, muna godiya.
Sula Dudu Ƙofar Marusa ya ruso aiki, Alhaji Garba.
Ya ruso gaskiya, Sula Dudu sarkin gaskiya. Sula Dudu, Allah ya saka ba da alkhairi ga wannan irin furuci naka da muka ji a Najeriya. Mai girma shugaban ƙasa Tinubu a hankali a hankali yana ganin irin sakamakon 'yan arewa kyakkyawa. Kuma wannan abu da Sula shi ya yi, Kabiru, sai mu gode wa manya, kamar yadda na gaya maka, Ibrahim Masari muna godiya.
Amma Alhaji Garba, ina makoman noma da girba yabanya?
A'a, to ai dama an ka noma dole zaka girbe in ta nuna ai ko? Mai turaka na gaske, mai turaka aminin amana.
Wato da alama dai irin al'amarin nan ne, idan ɗakin ka baya zuba a kwana ana ruwa, babu ruwanka da ɗakin saura.
A'a, ai na sauran suka ce yana zuba, sai ka kawo masa ɗauki, ka ba su fallan kwano, ka ba su kusa su buga. Amma dai in baka sani ba, ai ba za ka gyara matsalar kowa ba ko, Kabiru? Kaga sauran da yake ƙarƙashin gado ya shiga cikin kwalaba ya rabe a jikin murfi, Allah ya ce yana kallonsa da numfashinsa da motsinsa nasa ne. Kai mun tambayan mana.
Idan kare alkawarin azumi ya yi sahur da kashi, buɗe baki da naman sata, ina matsayin azumin sa?
To ai shi daman gaba ɗaya zama ba da tsakin da zai azumi. Kare ya zama aikin wofi, ina ruwanka da azumin kare? Ni abin da nake so fahimtar da kai, ka saurara.
To ya bari Katsinan te kilin kiliya mana, ko ina a ce ba matsalar tsaro, Alhaji Garba.
Ai Katsinan ta Allah ce, Najeriya ta Allah ce. Allah muna roƙon ka gyara mana ƙasar mu, ka yaye mana baƙin cikin mu da damuwar mu ko?
Garba Kore ya ce 'yan sabuwar tafiya na ADC su sani, kowa ya sani domin an gani a jiya an yi mulki an ba su dama ba wani magani, da haka batun sauyin kakin jam'iyya a wannan ƙasa ba zai tasiri ba. APC dai ita ce domin ita ce tsarin daidai.
To abokin aiki, yau godiya za mu ta musamman ga gurguzun matasa 'yan jam'iyyar APC 'yan jihar Katsina, wato 'ya'yan Aminu Masari, 'ya'yan Ibrahim Masari, 'ya'yan duk ko?
Na'am.
Ka san wannan al'amarin da suka gwada mana a Najeriya yau sun gwada mana su kan lalle sun san kansu kuma 'yan kishin ƙasa ne.
Cewa aka yi matasa a jihar Katsina sun ƙudiri aniyar saya shugaba Tinubu fam na naira miliyan 100 don sake tsayawa takara a karo na biyu, in ji Sula Dudu Ƙofar Marusa.
To Sula Dudu muna godiya.
Sula Dudu Ƙofar Marusa ya ruso aiki, Alhaji Garba.
Ya ruso gaskiya, Sula Dudu sarkin gaskiya. Sula Dudu, Allah ya saka ba da alkhairi ga wannan irin furuci naka da muka ji a Najeriya. Mai girma shugaban ƙasa Tinubu a hankali a hankali yana ganin irin sakamakon 'yan arewa kyakkyawa. Kuma wannan abu da Sula shi ya yi, Kabiru, sai mu gode wa manya, kamar yadda na gaya maka, Ibrahim Masari muna godiya.
Amma Alhaji Garba, ina makoman noma da girba yabanya?
A'a, to ai dama an ka noma dole zaka girbe in ta nuna ai ko? Ai ba ta'adi ba ne girbi, ai ba ta'adi ba ne, gyara ne.
Yanzu a jihar Katsina an kai jallin da ya kamata a ce ga wasu matasa za su saya shugaba fom.
To ai ilimi kala kala ne. Fahimta fuska, in ji Malam Ibrahim Kalar daga nan Kano ko? Yanzu su idan wannan matasa sun gamsu za su yi alkhairi, su ma su kansu za ka yi, Kabiru, a matsayin kaga bai dace ba.
To.
Bayan sun yi koyi irin wanda ake so, sun saka alkhairi da alkhairi, kar ka manta fa, kar ka manta da kai da masu sauraro. Mai girma Tinubu shi ya tsaya tsayuwar daka shugaban kasa Buhari ya zama shugaban kasa. Karo na farko ya zama shugaban kasa, karo na biyu Tinubu ne.
Abun tsoron ka a ce fa tsaro bai inganta bai zo da irin wannan tsari.
Ai kowa ya yi mulki a Najeriya, tsaro muna ganin yadda yake, ba ma jin daɗi. Muna cikin ɓacin rai da namun da nasin da nakun da naku ko? Ai ba mu da ƙorafi ba cewa ne.
Alhaji Garba, akan wannan al'amari in maka tambaya.
Kai mun tambayan mana.
Idan kare alkawarin azumi ya yi sahur da kashi, buɗe baki da naman sata, ina matsayin azumin sa?
To ai shi daman gaba ɗaya zama ba da tsakin da zai azumi. Kare ya zama aikin wofi, ina ruwanka da azumin kare? Ni abin da nake so fahimtar da kai, ka saurara.
To ya bari Katsinan te kilin kiliya mana, ko ina a ce ba matsalar tsaro, Alhaji Garba.
Ai Katsinan ta Allah ce, Najeriya ta Allah ce. Allah muna roƙon ka gyara mana ƙasar mu, ka yaye mana baƙin cikin mu da damuwar mu ko? Ai muna roƙon Allah ko ba ma roƙo, muna ta addu'a. Amma dai wannan matasa ka bari a yaba musu. Na farko sun saka halacci, domin abin da Tinubu yi wa mutanen jihar Katsina, mai girma Janar Muhammadu Buhari ya yi takara sau uku yana faɗuwa. Mai girma shugaban ƙasa Tinubu na yau ya ce an tausaya wa 'yan arewa, an tausaya mutanen Katsina, wannan ɗana su mai tarin albarka, bari mai gangan ko da kudu da arewa mu bashi ƙuri'a ya zama shugaban ƙasa, ko ƙasar mu ta zauna lafiya.
Amma Alhaji Garba, ba su ba da gudunmawar bula da bindiga ba.
To wannan ai 'yan ta'adda Allah zai maganin su. Kowa ya gagari mutane ba zai gagari Allah ba. Kuma kowa ya sa mutane bakin ciki, Allah zai sa ya bakin ciki. Mu abin da muke kallo, mu ɗau miyar zafi mu ajiye, mu ɗau miyar daɗi mu ajiye. Wannan Allah ya sa muka sa a gaba su za mu ci ko?
Abinda waɗannan matasa suka Katsina, mu dole mu fito mu gode wa Allah, mu gode musu, domin sun taka rawar gani.
Wato da alama dai ina jin mutanen Mai Turaka ne.
Mai Turaka namijin gaske. Kaga dai ko ba a gaya maka ba, ka san Mai Turaka yana ba da gudunmawa kan wannan lamari.
Ka san shi da Baba Masara suna ƙasar Ingila.
To ba shi ne jagoran matasan ba ma, Mai Turaka, Kabiru? Ai Mai Turaka a Katsina matasa suka ce alhamdulillah ya ba da gudunmawa. Mai Turaka na gaske, Mai Turaka aminin amana.
Wato da alama dai irin al'amarin nan ne, idan ɗakin ka baya zuba a kwana ana ruwa, babu ruwanka da ɗakin saura.
A ai na sauran suka ce yana zuba, sai ka kawo masa ɗauki, ka ba su fallon kwano, ka ba su kusa su buga. Amma dai in baka sani ba, ai ba za ka gyara matsalar kowa ba ko Kabiru? Kaga sauran da yake ƙarƙashin gado ya shiga cikin kwalaba ya rabe a jikin murfi, Allah ya ce yana kallonsa da numfashinsa da motsinsa nasa ne, bare wani ƙato. Duk wannan al'amari da Allah ne. Allah mun gode maka.
To da yake kana maganar shugaba Tinubu, a nan ma dai maganar sa ce.
To bismillah.
Ya amince a gina kwalejin horar da 'yan sanda a jihar Ogun domin inganta tsaro a Najeriya.
Ana ji wasu ma suna propaganda, suna yaɗawa. An raba makarantar Wudil guda biyu, an ɗauki rabi an kai jihar Osun za a raba ta. To wai shin zuwa aka ɗauki makaranta aka kinkima aka kai can? Yanzu idan ɗaki ya cika aka ce a ƙara wani, me laifin ɗan Najeriya ne? Wai ɗan wai ni yaushe ne ma za mu ce mun gode ne? Ai ka ga bakin mu, kalmomin mu su ne kuma suke bin mu ko?
Lokacin da za su yi farin ciki sai kun lissafa sun ga kuna hawaye.
Ai ma mun kare wasu za a yi. Wanda suke munna ma za su bai waɗansu, za su yi musu azabar da wannan bai musu ba. Gwara ma wannan ya jura adawa, ya jura zagi, ya zuba kowa ido yana abin da zai iya. Waɗancan ku sun san gidanku, su ma 'yan karkara ne. In ka daki garwa sai su daki tulu, uban kowa ya rasa ruwa.
Alhaji Garba, me yasa aka ce wa tantan motar banza?
Ai ba ta banza ba ce, motar noma ce.
Wai tana gari ana ba mota domin ba za ta ɗau mara lafiya ta kai asibiti ba.
Eh, to ai sai ai tara tara. A sa ta a cikin makara a ɗora a tantan ɗin sai ta ja. Ita ai ka san tantan ba ta da bodi, sai dai a ɗaura mata ko? To kaga za a zagi tantan, mai ɗan adam zai ce ba za a zage shi ba.
Ka san dalilin faɗin wannan magana?
A sai ka faɗa.
Tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal ya ce shugaba Tinubu yana cikin fargaba na samun nasara a zaɓen da ke tafi. Domin duk da gwamnonin nan 31 ba da zuciya ɗaya suka je wajensa ba, ya san da haka.
To shi wannan mai zai gaya mutane? Wanda ya kasa bai Buhari ƙuri'a, Buhari ya ba shi dama, ya ba shi amana, ya kasa bai Buhari ƙuri'a karo na biyu. Kuma yanzu shi zai dinga tutiya ma wani ba zai kaza ba. To da yake cikin tashin hankali kan shi a me yake? A me yake? Shi babu ɗin a me yake? Kaga waɗannan dattawa ne masu yi wa Tinubu hasada. Ai su suka ba shi wahala a takararsa lokacin suna da madafan iko ko kuma ko ba komai yana da ciwo a zuciyarsa ai. Ka san tun da ya ci kuɗin 'yan gudun hijira. Ai ka san an ce a cire ciyawa ga 'yan gudun hijira ko? Shi kadai ne a Najeriya ya kasa tausaya 'yan gudun hijira. Wai wannan ne za su zo su ci mulki a Najeriya su gyara? Wannan ya kwaci kuɗin 'yan gudun hijira miliyoyi, har ma Buhari ya ce tafi daga nan, get out, fita ka babu guri. Ya kore shi. Wai wannan shine zai zo yana tallan wani ma. Kai yan ban da ganganci masu Atiku ma.
To Alhaji Garba, idan mutum ya faɗa kwata ya ɗauko ruwa mai tsarki ya wanka ya fesa turare, ji nake maganar eh ta ƙare.
Ba za ta ƙare ba in dai mutum zai gagawa ya murgina ta ya zare kuɗin aljihunta. To me ya rage kuma zai yi dan rashin tausayi? Mutum ya gagawa, ai kamar abin da babu cin yi kamar haka ne. Kuɗin yan gudun hijira aka cinye.
To a nan ma dai Remi Tinubu, matar shugaban ƙasa Tinubu.
Remi, Remi.
Za ta zo jihar Kano ziyara domin ƙaddamar da shirin bunƙasa sana'o'i a jihar.
Ai ta ce ma za ta nemi fili a Kano ta yi gida. Ai muna nan za mu sauke ta. Muna kira ga mai girma gwamna, in ta zo a bata fuloti, a yanka mata fuloti ta zo ta gina gidanta. Ai Kano ma garin su ne. Remi yar Kano da Lagos. Eh, Remi ku ne Najeriya.
Alhaji Garba, a bari dai eh.
Eh din, ai ta mu ce. Ai ta riƙe mana mutum uku ko ba komai. Kaga dai ko ba komai.
Wani dai ya ce Allah ya sa dai ba holoko ba ne hadarin kaka.
To shi hadarin kakan nawa ya kai saka yi shi ne kai mai goli? Ka yi shi man. Wannan ya sa yi shi zai hadarin kakan, shi zai yi mai ruwa kuma. Ina ruwanka da kayan al'amarin Allah, ka ja bakin ka kai shiru. Kar kai ganganci. Kul ba ruwanmu da wannan.
A nan kuma to aka zuwa Malam Ibrahim Shekarau cikin APC ya ƙara mata kima da ƙarfi, in ji gwamna Abba.
Ai yayi abu mai kyau, yayi abu mai kyau, malam na kowa, malam mai yawan sarrafa fatiya.
Amma ko Baba Impossible ya ce ya je ne neman kuɗi a cikin APC.
To shi Baba Impossible ba neman kuɗin, an gaya ma kuɗi abin banza ne, ai abu uku ake nema a duniya, duk wanda ka gashi mutum a cikin duniya abu uku yake nema. Ko dai ya nemi lahira, ko ya nemi duniya, ko ya nemi lafiya. Duk wanda ka gashi a wannan yake, lahira, duniya, lafiya.
Ko ba haka bane, Kabiru?
Na baba, na baba, duniya almara.
Duk wanda ya zanka ya zage ka akan neman duniya, ka rabu da shi, wawa ne, rasa ta yi. In To mu je Bauchi, garin Shehu
Mu je jihar Bauchi. Sanata Shehu Buba cewa aka yafi kowa cancanta da zama ɗan takarar gwamna kuma a zaɓe shi, in ji Honorable Mahmud Umar Lawan.
To ai Mahmud Umar Lawan ko ya faɗi wannan ko bai faɗa ba, 'yan Bauchi sun zaɓi nasu. Shehu Buba suke yi. Bauchi sai Shehu Buba.
Amma anya ya san illa kurkura a gangara ko wannan?
To kurkura a gangara an ta ɗau dutse ba da sannan za ta gangare ba, da sannan za ta haye. An gaya maka kurkura su yaye sai ko ku auduga ce.
Ai kayan tifa ke ai ɗora kurkura inda ana so a kai gida.
Da Allah ka daina karambani, mutanen Bauchi kan la'ance ka a banza, ba ruwan Garba, ka ba hankali. Ai wani ma da ya zo yi taro ina ni ba dan Kamaru ba ne, ni dan Bauchi ne, a nan aka yanke cibiyata. Wani yaro yana gefe ya ce ɗauki cibiyarka ka bar mana garinmu, sarkin kwashe kwashe. Tun da ka zo kake mana ana mana da kaza, ba ta abun kunya a Bauchi ba irin naka. Ka je ma'aikatan mai ka ba mu kunya, ka da musu da kayan su. Ba mu taɓa ganin EFCC a Bauchi ba sai a kanka. Me za ka yi mana wannan zance ka ba mu kunya wa mai ya ta kama yan uwa kaga. Ai siyasa dai ba wani ba a Bauchi sai Shehu Buba. Bauchi sai Shehu Buba.
Alhaji Garba, Bauchin fata bala ce kuma ka san sayan da ya ga dama da ita.
Kaga Allah ne mai Bauchi, Allah kuma zai bai Shehu Buba.
Ai an ce Bala Wunti ta ko ina shi ake marari ake yayi.
Allah sarki, Bala Wunti ko?
A Bala Wunti ya balla datsi, ana ta shan gara a gari.
Allah sarki, Allah sarki. To ai kaga daman can garke guda guda ne ai ko?
Na'am.
Su ma kansu Fulanin Najeriya sun zama kala biyu ai, da masu gaskiya da masu sace mutane. Sun ɓata sunansu, sun ɓata asalinsu, ko ba haka bane?
Ai wani yace in dai so ake a ci zaɓen nan ba faɗuwa ba, ba Bala Wunti kawai a gama.
To wannan ai ka san zaɓi ne. Ka san na samu kuɗi ko na ɗebi kuɗi daban ko?
Ban gane bai
Na yi wahala na yawwa Kabiru, ai wato an yi wani bawan Allah wai shi Anini a Najeriya.
Shi Anini sunansa kawai.
Kuma eh, Anini kawai in ya fasa banki sai yi gaba. Mutanen gari duk ban sani ba, ga sadaka ga kyauta. Rannan aka yi aron gaba da shi ya sa wata irin takunkumi aka buɗe mai wuta ko? An ce har tashi sama yake saboda tsallan sata. Aka yi mar rugu-rugu, dangi suka ce waye wannan, aka ce Anini ne. Suka ce wala ba mu san haka yake muke cin kayan sa. Sai suka dinga watsa ma kuɗin sa aka. To idan ka zo wannan duniya an ka zo ka zaga ta a hankali, ai akwai abokin gaskiya akwai abokin gangan ko Kabiru?
A dai Bala Wunti kuɗin sakilin ne.
Ai dama in kana son ka ci haram ƙofa a buɗe take. Ai dama dan maraya ya faɗa ya gaya mana ita da dai haram in tafi mutane gudu suke, yanzu ko binta suke tana gudu. To da aka yi
An ce kun kama Malam Nasir El Rufai kun garkame. Gashi yanzu haka zai ci gaba da zama a kurkuku har zuwa watan Yuli. Kaga zai ƙara sallah a can.
An ana son El Rufai ya fito ko ya zauna lafiya, abu uku za a yi.
To.
Farko dai a nemo belinsa ya zaga tsangaya tsangaya ya nemi gafara almajiran Kaduna su yafe mara.
To fa.
Sannan ya zaga kasuwa kasuwa ya faɗi su taka shi ya tuba su yafe masa. Sannan ya zaga ma'aikatan lokal government da jiha wanda ya kora da wanda suka mutu da na duniya ya je ya nemi gafara, wanda suka mutu ya riƙe marayun ya nemi gafara 'ya'yan, wanda kuma suke raye ya nema musu magani masu faralayin ya tuba su yafe masa, to zai zauna lafiya. Ka saurara da Allah, ba wanda ya shiga aljanna da hakkin wani, haka Allah ya faɗa ko ba haka ya faɗa ba?
To fa.
To ka tara, to kai ka tara hakkin wasu sun suna tsine maka kana madafan iko kana ba abin da za su yi. Bawan Allah nan ya kallaci 'yan Kaduna ya ce shi wallahi idan za su yi addu'a ma su zo ya ba su rago, shi addu'a ba ta cinsa. To yau ga ta baibaye shi.
Olórí aláàánú, aṣíwájú mi yẹn àwa ọlọ́tẹ̀.